Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin babana, kashi na 11. Wato, na ji daɗin zuwa Malumfashi wannan karan ba kaɗan ba. Cousins ɗina duk sun dawo daga makaranta. Wasu hutu suka zo, wasu kuwa sun zo wajen gaisuwa ne. Nan muka haɗu muka yi ta yawace-yawace da ziyara, har ban so Lahadi ta yi ba. Haka dai muka yi sallama da dangina, muka wuce gida. Muna isowa na wuce Kano saboda yamma ta yi. Don haka a gajiye liƙis na iso gida. Babu abin da na iya tsinanawa. Ina gama sallah na bi lafiyar gadona sai da gari ya waye. Mun je lab, Ramla take ba mu labarin wata 'yar ajinmu a Kasu za ta yi aure wannan week ɗin. 'Yar Kano ce, ta tambaye ni zan je, na ce mata ai dole ne. Sahiba mutuniyar mu ce sosai. Tun a ranar na kira Daddy na faɗa mishi ba zan samu zuwa weekend wannan satin ba saboda bikin abokiyar karatunmu. Ya ce shikenan, Allah ya kai mu. Na yi shiru ban kashe wayar ba, tuni ya fahimci abin da nake nufi. Kuɗin anko ko? Na ji ya tambaye ni, na saki murmushi mai sauti, wato Daddy ya karance ni kamar bayan hannunsa. Ya ce, "I will wire you the money in the next few minutes." Na ce, "To Daddy, na gode. Allah ya bar min kai." Ya yi dariya. A ranar muka shiga kasuwa, muka sayo ashoban biki, muka biya ta wajen telar Ramla, muka ajiye ɗinki ranar Juma'a. Muka je salon aka yi mana wankin kai da kitso. Ni har ƙunshin hannu aka min. Dama gani da son lalle kamar me. Ya koyi min kyau sosai. Sai da Ramla ta ga na hannuna, wai take da ta sani da an yi mata ita ma. Na kwa dinga yi mata dariya. Daga nan muka yi shatar taxi muka wuce gida. Sai da muka ajiye ta kafin muka wuce. Ina shiga falo na ci karo da buhunan Irish, plantain ne, kayan marmari da su doya. Tunda na gani na san cewa Abu ya dawo daga tafiyar da ya yi zuwa Ibadan taron doctors na faɗin Najeriya. Allah ya taimaki rayuwata, na yi masa text, na gaya masa za mu biya ta salon daga lab. Yau da na shiga uku. Na taimaka wa Harira muka kai kayan kicin, muka ajiye sa inda ya dace. Kafin na wuce ɗakina na yi sallah. Ina zaune Hafsi ta leƙo ɗakin ta ce in fito mu ci abinci. Ba ma na jin yunwa, amma haka nan dai na fita dan na san bana da wani excuse ɗin badawa. Na ɗauki gyale mai faɗi na ɗora akan doguwar rigar jikina. Bana yarda in fita daga ɗakin ba tare da mayafi ba, matuƙar na san Abbu yana gari. Sai dai by mistake. Suna kan dining table a zaune. Abu na fara hangowa, sanye yake da shirt ɗin KC brown da baƙin jeans. Ya ƙara wani irin kyau na musamman a kwanaki 6 ɗin da ya yi ban gan shi ba. Na tafi da ɗokina na durƙusa na gaida shi. Shi ma cike da fara'a ya amsa min. Na gaida Anti Mubina kafin na ja kujera na zauna muka fara cin abinci. Da muka gama Abu ya fita. Anti ta wuce ɗaki. Mu kuwa muka zauna a falo muna kallo. Har wajen ƙarfe 10:30. Har lokacin Abu bai dawo ba, na kashe kayan kallo, kowannenmu ya tafi ɗakinsa ya kwanta. Wajen ƙarfe 3 na dare na farka, ƙishi ya dame ni sosai. Ji nake kamar numfashina zai ɗauke. Dole na farka daga daddaɗan barcin da nake yi. Gidan da ma duniyar gaba ɗaya ta yi shiru kamar babu mai numfashi, babu ko ƙarar fanka saboda an ɗauke wuta. Fitilar wayana na kunna na lalubi gorar ruwa da na saba shiga ɗaki da ita, saboda na sani da buƙatar shan ruwa sometimes, sai dai babu ita. Da alamu na manta ban shigo da ita ba ranar. A hankali na buɗe ƙofar ɗakina na fita, na fara tiptoeing zuwa kicin kamar wadda za ta je yin sata. Daidai ƙofar ɗakin Anti Mubina na jiyo kamar alamun sautin tashin maganganu. Ban san dalilin da ya saka ni kara kunne na ba. Muryar Abba ce take tashi kamar cikin fushi. "For God's sake Mubina, kin san yaushe rabona da ke? Kina ma ƙirga yawan kwanaki kuwa? Me yasa ne ba za ki treating ɗina kamar yadda kowane namiji yake samun kulawa daga matar aurensa ba? Na tambaye ki time without numbering, Mubina. Idan ma wani laifi na miki, don't you think it's high time da za mu manta da komai? Mu rungumi rayuwar 'ya'yanmu?" Tsaki na ji ta ja, "Ka ce duk abin da zaka ce Ibrahim, ba damuwa ta bace. 'Ya'ya da kake magana a kansu, ina ga ai bai kamata ka sako su ba. Kai ka ce I just need to have back to them. You will take care of them. Me ya haɗi na da su?" Shiru na tsawon mintuna 2 ya wuce yayin da na ƙara kasa kunne na. A sanye na ji murya Abu wannan lokacin. "Haƙƙi na fa kuma Mubina. Ni fa kaga kar ka dame ni, ka hana ni barci. Haba, saboda tsabar fitina da jaraba, a ƙyale mutum ya yi barci ma cikin kwanciyar hankali ba za a yi ba?" Amsar anti kenan cikin ɗaga murya. "Na gaji da halinki Mubina, dole ki gyara halinki. Idan kuma ba haka ba." Katse shi ta yi ta hanyar sakin dariya. "Idan ba haka ba, za ka ƙara aure? Go ahead. Ko a da can ma hakan bai dame ni ba Ibrahim, balle yanzu, ka gane? Allah ya sa matan duniyan nan za ka auro.
Now, can you get out, please? Ina so in yi barci. Ina jiyo hucin da ya dinga fitarwa a fusace kamar zuciyarsa za ta fito waje. Cikin wani irin threatening murya ya ce, "Zan shayar da ke ruwan mamaki ko, Mubina?" Cikin muryar ko kula, I bet she was shrugging her shoulder off. I'm looking forward it. Daga nan na ji ana ƙoƙarin fitowa daga ɗakin nata. A sukwane na faɗa bayan labule, tare da saka yatsana na danne saitin wajen da ke samar da hasken flashlight a wayata. Yana fitowa ya maida ƙofar ɗakin da ƙarfi ya rufe, ji kake bam. Ina jin lokacin da ya buɗe ƙofar ɗakinsa ya shiga. Sai da na bashi kyawawan mintuna 10 kafin na fito daga maɓoyata. Na faɗa ɗaki, ruwan da ban sha ba kenan, na koma kan gadona na kwanta. Zuciyata fal cike da tausayin ma'aurata. Me ke damun rayuwar aurensu ne haka? Da ƙyar na samu na sauka daga kan gadona. Ganin na gaji da juye-juye, barci ya ƙi zuwa. Misalin ƙarfe 9 kenan na washegarin ranar Asabar. Na fito daga ɗakina sanye da wandon sport da rigarsa cotton ruwan madara. Na ɗora hular beanie a kaina wadda na nannaɗa shi. Gashin kaina na saka a ciki. Wandering na fara yi a cikin falon, hannuwa na saye cikin aljihun wandona. Na tsaya a ƙasan staircase ɗin falon. Tunda nake a gidan ban taɓa hawa sama ba. Jifa-jifa dai nakan ga ko da Abu ya hau ko kuma yara sun sauko. Kuma ban taɓa tambayar me suke yi a wajen ba. Out of curiosity na fara takawa ina hawa saman. Tun kafin ƙarasa na saki baki galala ina kallo. Gym zan kira shi ko kuwa amusement park? Kayan wasan yara kala-kala da different types of exercise machine ne birjik a wajen. Wasu na san su saboda nima ina zuwa gym duk weekend lokacin da ina gida. Na fara zagaye wajen cike da mamaki. Kan dip station na hau, na fara ƙoƙarin ɗagawa amma ko motsi. Da alamun ya fi ƙarfina ne, don haka na sauka. Daga bayana na ji an ce, "Hey, what are you doing here?" Da sauri na juya, yana tsaye a jikin wata ƙofa, sanye da sport. Ya rataye ɗan ƙaramin towel a wuyansa. Na sanda kaina ƙasa a cikin rashin abin cewa. Ya fara takowa a natse har ya zo gab da ni. Ya jingina da station machine ɗin. Jin yayi shiru, na san sauraron amsar da zan bashi yake yi. Na ce, "Na'am, dama kawai ina zagaye ne, sai kuma na ga na shigo nan." Ya ce, "This is your first time here, I believe." Na gyaɗa kaina, ya ce, "I see, are you interested in exercise?" Da sauri na ɗago ina kallonsa. "Sosai ma Abu, a gida ma ina zuwa gym." Duk sai wani irin kallo yake watsa min, babu shiri na kama bakina na ɓame. Na sadda kaina ƙasa ina jin ƙafafuna suna ɗan shaking. Ƙoƙarin fita ya fara yi yana cewa, "Sai ki ɗan motsa jiki ko? Ni zan sauka ƙasa. By the way, I like your lalle." Na yi murmushi ina ƙara kallon hannayena. Ni kaina na san lallen ya yi kyau sosai. Yana fita na fara wasa da ƙarafa. Sai wajen ƙarfe 10:30 na sauko falo. Break ne na koma ɗakina. Sai lokacin na ji gajiya da barci sun tarar min. Na kwanta. Kiran wayar Ramla ne ya tashe ni daga baccin da nake yi. Ta ce ga ta nan ta shigo layinmu daga amsar ɗinki in fito waje. Na tashi da sauri na ɗora hijabi na akan kayana na fita. Abu da mai gadi da wani maƙocin Abu ɗin suna ƙofar gida akan ɗan benci suna hira. Na gaida su ina tsayawa sai ga ta cikin napep. Ta fito ta biya mai napep ɗin. Ta gaida su Abu kafin muka shiga cikin gida. Muna shiga ta fara jefo min tambaya a rikice. "Ke, wancan giant gaye ɗin waye? A nan gidan yake zaune?" Cikin alamun tambaya na ce, "Wa kenan?" Ta ce, "Wani farin gaye haka da jallabiya baƙa a jikinsa." Dariya na kwashe da ita na ce, "Wai dama bai san Abu ba? Duk abin nan da ake yi?" Ta yi turus, "Da gaske wancan ne Abu?" Na gyaɗa mata kai. "Ya Allah, he's cool babe. Dan dai yana da mata ne wallahi." Duka na kai mata ina dariya. "Da baya da mata fa, sai ki yi mai mara yam. Kina da mijin aure a hannunki fa, shegiya." Ta tura baki. A ɗaki na muka zube, ta fiddo kayan, sun yi kyau sosai. Sai dai rigar ta yi shomi da yawa. Na faɗa cikin ƙorafi, ina ƙara juya rigar. Ta harare ni. "To sheha, ina cewa gyale za ki sa." Na tura baki kafin na ɗaga kafaɗa ta sama. Wajen ƙarfe 4 muka isa wajen shagalin bikin. Tuni an fara shagali, yawanci 'yan makarantar mu sun je, abinka da an jima ba a haɗu ba. Nan muka haɗu aka yi ta hirar yaushe gamo. Ana hotuna, ana gama sallar isha aka fara ɗaukar mu zuwa wajen dinner. Mun sake wata kwalliyar cikin doguwar riga gown ta anko zuwa dinner. Purple ce sai rose head maroon color. Da heel shi ma maroon ne. ‘Yar ƙaramar jaka maroon. Mun sha kyau abinmu kamar ka sace mu. Mun fito, muna ƙoƙarin shiga mota zuwa wajen dinner. Na ci karo da Bilyamin abokin Munir. Da mamaki ya min magana. Na juya ina kallon sa. Ni ma mamakin ne ya kama ni. Kafin muka gaisa da shi yake gaya min angon abokinsa ne. Ya kalle ni tun daga sama har ƙasa ya ce, Amma kin kyau sosai, Nafi. Na yi murmushi sosai har da fari. I am a sucker for compliment. Ya ce, "Na ga kina yawo ke kaɗai, zan yi roƙon alfarma ki zama date ɗina for today?" Na ce, "Why not?" Ya kira Ramla, ta zo. Muka shiga mota abinmu muka wuce. Muna tafe muna ta hira har wajen dinner. Wajen ya tsaru, sai sautin kiɗa ne ke tashi. Muka samu waje muka zauna. Amarya da ango ana kan high table. An fara shagali, ƙawayen couples ɗin suka fita fili. Muka ɗan taka rawa da liƙi, muka koma wajenmu muka zauna. Ana ta shagali har ban san lokaci ya tafi ba. Sai da na ji ƙarar shigowar message a wayata ta hanyar vibrating. Na ɗaga ƙarfe 10:30. Gaba na yi mummunan bugawa na duba message ɗin, daga Abu ne. "Where are you now?" Na miƙe da sauri, jikina yana rawa. Su duka suka juya suna kallona. Ramla ta ce, "Meye?" Cikin rikicewa na ce, "Abu, gida, gida zan tafi yanzu." Ta ce, "Haba, ki jira a tashi mana dan Allah. Kin ga fa da sauran mutane suna nan." Oh Ramla, Abu just test me. Na san ma sai na sha faɗa yau wallahi. Ta kalle ni sosai. To sai me? Ina ce ba Daddy ba ne. Na san ko Daddy ne ba zai miki faɗa kin yi dare a wajen dinner bikina ba. Na girgiza kai. Baki san Abu ba ne, Ramla. Bilyamin, dan Allah ka zo ka taimake ni ka kai ni gida. Babu nisa daga nan. Na maida maganar ga Bilyamin. Dan na san idan na ce zan tsaya fahimtar da Ramla, za mu iya kwana a wajen bata fahimce ni ba. Ya miƙe yana lalubar makullin cikin aljihun wandonsa. Ya ciro key ɗin ya kalle ni. Mu je ko? Na Ramla sallama da wasu daga cikin mates ɗinmu da ke kusa da ni. A cikin motar Biliya yana ta jana da hira, amma sam hankalina baya wajen ko kaɗan. Da kwatance ya yi fakin a ƙofar gate, na buɗe murfin motar na fita, shi ma ya fita. Na zagaya ta gefensa na ce, "To Biliya, ka gaida gida. Thanks for the ride." Ya ce, "Kar ki damu, me za a ce wa mutumin ne?" Na ɗan yi murmushi na ce, "Ƙyale mutumin nan naka. Kwana biyu shiru amma bai neme ni ba." Ya yi dariya ya ce, "To sai da safe." Sai da na shiga cikin gida kafin ya tashi motarsa ya tafi. Baki na ɗauke da addu'a da komai na shiga falon. Babu kowa a ciki, da sauri na shiga ɗakina na rufe. Na tuge ɗan kwalin kaina na zauna a gefen gado ina ajiyar zuciya. Cikin samun relief, wayata ta ɗauki ƙara. Ganin sunan Abba a jiki sai da na yi kamar kar in ɗauka. Na dai daure na ɗaga na kara a kunnena. Tun kafin yi magana muryarsa ta doki dodon kunnena. A fusace yake maganar, "Wato Nafisa ki raina ni ko? Ƙarfe nawa na kafa miki dokar dawowa gida in kin fita?" Jikina yayi sanyi, na ji dama ban je wajen dinner ɗin nan ba. Da ran Abba ya ɓaci saboda ni ba. Na ce, "Abu, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi dinner ɗin ne ba a fara da wuri ba." Ya ce, "Sai kuma aka ce dole ne sai kin je wajen dinner ɗin? Ko da za ki kai ƙarfe 12 ne a wajen ko?" Na girgiza kai kamar yana gabana. Ya yi shiru har ina murna ya gama faɗan nasa. Sai kuma na ji ya ce, "Waye ya kawo ki yanzu?" Na ce, "Bilyaminu ne, ɗan makarantarmu ne." "Ɗan makarantar ku? Kawai saboda yana ɗan makarantar ku? Za ki kwashi ƙafa ki shiga motarsa? Babu tsoron komai a matsayinki na ɗiya mace?" Na yi saurin cewa, "Ai abokin," sai kuma na yi shiru. Harshe na yi min nauyi sosai, na kasa faɗar kalma. Shiru ya biyo baya, bai yi magana ba. Ni kuma na kasa ƙarasa abin da na yi niyyar faɗa. "It's okay. Na ji," ya ce daga can a hankali kamar ba shi ne wanda yake ɗaga murya yanzu ba. "Good night." Ya kashe wayarsa. Na bi wayar da kallo cikin sanyin jiki. Da ƙyar na iya sauka daga kan gadon. Na cire kayan jikina. Na sa na bacci. Na kwanta. Juyi kawai nake yi na kasa bacci. Na rasa abin da yake min daɗi a cikin raina. In normal sense, na san cewa da a ce wani ya min ihu da ɗaga muryar da Abu ya min yau, sai na ji ɓacin rai, saboda ni fa kawai na tsani mutum ya dinga nuna he has control over me alhalin baya da. Abin da na san cewa ko a gida nake, Daddy ba zai min ƙwaƙwafin faɗa haka ba. Yes, Daddy zai min faɗa, amma ta cikin lumana da nasiha ba irin na Abu ba. Amma me yasa? Me yasa ko kaɗan ban ji cewa Abu bai kyauta ba a cikin raina? Na juya ɗaya gefen ina kallon wani frame. Hotonmu ne ni da Hafsi. Ni na ɗauke mu, ya yi min kyau sosai, shi yasa na kai aka wanke min shi. I was extremely confused a lokacin. Kwata-kwata na ma rasa a wani matsayi na ajiye Abu balle in yanke hukunci. I never even in my dreams wan yi mafarkin ajiye shi a cikin jerin abokan babana. To amma idan ba abokin babana ba ne shi, to waye shi? Da waɗannan tunanin barci ya ɗauke ni. Cike da wasu irin mafarkai marasa kan gado. Ranar har so ne in makara sallar asuba. Sai wajen ƙarfe 6:30 na yi sallah. Ina gamawa na koma na sake kwanciya. Yatsun ƙafata na ji ana ja cikin barci. Na janye ƙafafuna na maida su cikin blanket.
Tare da ƙara ƙanƙame filo. Tafiyar tsutsa na ji ana yi min a wuyana. Da sauri na buɗe idanuna tare da hantsilawa ƙasan gado. Har ina ɗan buge kaina na ɗago da sauri. Yanayin fuskata ya canza daga harara zuwa na mamaki. Da mamaki nake kallon su. Ni'ima ne da Sadiya zaune suke a gefen gadon suna kallo na. Na tsalle a kansu muna shewa. Sai da muka gama na zauna a gefen su na ce, "Me kuke yi a nan, 'yan mata?" Ni'ima ta ce, "Ziyara muka kawo. Ko it's not allowed?" Na ce, "Ni na isa in ce? Amma da safe haka?" Idanu na sauka akan agogo, ƙarfe 10:30. Sadiya ta yi murmushi ta ce, "Abinci fa muka kawo babban yaya." Na kalle su. "Abbu?" Ni'ima ta ce, "To dawa fa?" Funkaso ne da miyar taushe mai daɗi wallahi. Tashi ki zo ki ci kafin ya huce. Na sauka daga kan gadon ina cewa, yanzu kuwa. Toilet na shiga na yi brush na fito. Na fito na buɗe wardrobe na janyo bakar BF jacket ta cotton na ɗora akan vest ɗin da ke jikina. Na nannaɗe kitson da aka min na ɗaura da ribbon na saka hular beanie muka fito falon. Dama na san yara suna makaranta, don haka ban yi mamaki da na ga falon babu kowa ba. Sai da muka shiga second falo ne na ga Anti Mubina zaune akan kujera. Muka gaida ta, su Ni'ima da alamun suma sai lokacin suka gaishe ta. Ta amsa kamar ko da yaushe, babu yabo babu fallasa. Lamarin Anti Mubina sam ya daina bani mamaki. Shi yasa ma bana ganin laifin dangin mijinta akan duk abin da za su ce akan ta. Tunda ko ma meye, ai ita ce ta jawo wa kanta. A ce ƙannen mijin aurenki wai kina amsa musu gaisuwa kamar wasu baƙi ko irin dangin na nesa. Kai ko dangin nesa ne, ai ya cancanci a ce ka ɗan nuna sanayya. Na saci kallon su Ni'ima, da alamu su abin bai ɗaɗa su da ƙasa ba ma. Muka nufi kan dining muka zauna, har su na zuba mana funkasau muka fara ci muna ‘yar hira. Abba ya shigo sanye da wata farar riga da farin wando. Ya gyara sumar kansa sai wani irin sheƙi take yi. Da sauri su Ni'ima suka taryo shi suna "Babban bros." Da fara'arsa ya tare su. Ya jingina kowacensu da jikinsa yana kallon su. "Wato ku dai idan ba aiko ku aka yi ba, ba a ganin ku a gidan nan ko?" Sadiya ta ce, "Bros, ai ka san halin baba. Baya bari muna yawo fa." Ya ce, "Ba wani nan daɗin baki? Ai na ji an ce har weekend kuke zuwa gidan su Amira. Wannan ba yawo bane kenan?" Ni'ima ta ce, "Kar ka damu bros, yau yini muka zo mi maka anan." Ya ce, "Ban yarda ba, kwana za ku yi." Ni kam idanuna yana kansu. Faɗar irin burge ni da suka yi ɓata baki ne. Ban san sun zauna ba sai da na ji muryar Ni'ima a saitin kunne na. "Me kike kallo?" Na yi firgigis na kalle ta. "Na'am, babu komai." Ta jefa min wani irin kallo alamun bata yarda da ni ba. Na yi saurin mai da hankali na ga Abu na gaida shi. Fuskarsa a cune ya amsa. Duk sai na jikina babu daɗi. Ba haka yake amsa min gaisuwa ta ba. Ji ne abincin ma ya fita daga raina. Na fara takura ina tura bakina. Ba dan ina jin daɗin abincin ba. Sai na yi makam hirar su suke yi da Abu suna dariya. Sadiya ta ɗan taɓo ni, na kalle ta a sanyaye cike da kulawa ta ce, "Are you okay?" Na gyaɗa mata kaina kawai. Abi ya kalle ni na ɗan lokaci kafin ya maida kallonsa ga Ni'ima. Anti Mubina ta zo ta yi joining ɗinmu ita ma. Lokaci zuwa lokaci Abi yana saka ta cikin hirar da suke yi da ƙannensa, amma bata cika mai da hankali ba. Duk da ni ma suna sako ni, amma sai dai kawai in ɗan yi murmushi. A haka dai muka gama cin abinci. Hirarsu suka ci gaba da yi, na tashi na haɗa kan kayan da muka ɓata na kai kicin. Kasa komawa inda suke na yi, kawai sai na shige ɗaki. Su Momi na kira na haɗa mana video call. Daddy ma yana gida, don haka hirar mu muka sha sosai. Na ba su labarin bikin da muka je, har hotuna da videos ɗin da muka yi, na tura musu. Ban yi kuskuren faɗa musu har dare na a wajen bikin ba, wanda dalilin hakan ya sa Abu ya yi min faɗa, kuma har yanzu fushi yake yi da ni, saboda na san kuskuren hakan. Kamar na yi kurari ne na daɓa wa kaina wuƙa. Su Ni'ima suka shigo ɗakin, nan muka buɗe sabon shafin hirar da su. Kamar yadda suka ce, yini cir suka yi a gidan. Da rana Abba ya ce kar mu yi abinci. Oda aka mana daga cikin delicacy pepper chicken da spaghetti. Bayan mun gama cin abincin na ja su kicin muka yi baking ɗin cupcakes. Da yamma liƙis Abba ya ce su fito ya maida su gida. Na rataye gyale a kafaɗata muka fita tare da su. Zan yi musu rakiya. Cikin motar Abu su Kasim ne a ciki sun hakimce. Hafsi tana gaba su kuma suna baya. Abba yana jingine da motar yana amsa waya cikin daddaɗan turancinsa. Hannunsa ɗaya a saye cikin aljihun wandonsa. Su Sadiya suka shige mota, ni kuma na tsaya daga waje. Muna ‘yar hira har ya gama wayar ya shiga motar ya tayar. Na ja baya kaɗan ina ɗaga musu hannu. Ya zura kansa cikin motar ya ce, "Ya, ba za ki je ba ne?" Na kalli su Ni'ima kafin na ƙara kallonsa. Can I?
Ya taɓe baki, "That is, idan kina son zuwa fa." Na buɗe motar nima na shiga, ya ja motar. Hira muke da su Ni'ima, amma jifa-jifa idanuna sukan sauka akan Abu da ke tuƙi hankalinsa kwance. Kamar wadda aka zare wa kuzari, haka na ji jikina ya yi sanyi. Gashi na kasa janye idanuna daga nasa, sai shi ne ya janye nasa. Na yi ajiyar zuciya a hankali tare da sauke kaina ƙasa. Bari mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.